أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Amma بعد, السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Da farko, wannan wani takaitaccen saƙo ne da nake so na isar ma 'yan uwa da ya ƙunshi maganganun da Malam Abdul Jabbar ɗan Malam Nasiru Kabara ya yi a shekaran jiya. Maganganun da ya yi na shekaran jiya wanda ke magana akan kwamitin shura na ɗarikan Tijjaniya wadda take jihar Kano. A cikin wannan maganganu da malam ya yi, akwai wasu abubuwa da nake so na haska ma 'yan uwa su duba maganganun da kyau. Na farko, abin da za mu sanar da 'yan uwa kai tsaye shine, ba muna kora cewa babu wasu jama'an da suke fakewa da faidan Maulana Shehu Ibrahim suke saka rigan faida ko su shiga cikin rigan faida su faɗi munanan kalmomi ga janabin Ubangiji ko janabin manzon Allah ko kuma janabin wasu manya-manyan magabata ba. Ba mu musu haka, da akwai, amma ba 'yan faida ba ne, ba 'yan faidan Maulana Shehu Ibrahim ba ne. Sannan zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da wasu suka mai da shi ruwan dare, wannan babban musiba ne da girmansa ya shige rushe wani gida, girmansa ya kai a rushe duniya gaba ɗaya sabila da girman magana ɗin. Amma kuma da akwai adalci. Allah Ubangiji shi ya koyar da adalci, wato kuma muka ga haka cikin maganganun Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah shi ya ce, "Inni haramtu zulma ala nafsi wa ja'altuhu bainakum muharrama." Ya haramta zalunci ma kansa. Zalunci ne waɗanda ba su ci ba, ba su sha ba, a yi mai kan uwa da wabi ma gidajensu. Dole dole a hangi wannan abu a matsayin siyasa, ko da kafirai ne, ko kuma misali a ce ‘yan uwanmu Kiristoci abokan zamanmu suka yi wani, wani ya yi wani abun da ya ƙetare iyaka ga addinin Musulunci, ba daidai ba ne a kama su a kashe su ko a bi gidajensu ana ƙonawa. Idan an yi haka, an saɓa ma umarnin Allah, an saɓa ma umarnin manzon Allah. Na san a karatun malam bai karanta wani waje da aka ce wani mutum ɗaya ya aikata wani laifi sannan ai mai kan uwa da wabi zuwa ga wanda wannan laifi bai shafe su ba. Duk karatun da mutum ya yi, in dai a cikin doron Musulunci ya yi, ya san irin rayuwar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama da kuma yadda laifin wani baya shafan laifin wani, laifin ɗa baya shafan laifin uba, laifin uba baya shafan laifin ɗa, kamar yadda za mu ga da yawa akwai haka cikin sahabban Sayyidina Rasulullahi, kuma makamantan haka ya faffaru. To amma abin da nake so na ce a nan shine, rusa gidan wani idan shi ya zagi manzon Allah ba laifi ba ne, sabila da manzon Allah ya fi ƙarfin duniya, ya fi ƙarfin lahira. Babu wani abin da yake da daraja da ƙima a gurin musulmi fiye da Sayyidina Rasulullahi duk cikin halittun Allah. Wallahi billahi azimi babu. To amma abin da ya fi komai bani mamaki, wanda nake so na ja hankalin 'yan uwa a kai don su gane maganan da muke faɗi na cewa akwai siyasantarwa cikin abubuwan da akwai kuma gaba cikin abubuwan, wasu maganganun da shi Malam Abdul Jabbar ya yi cikin maganan da ya sake a shekaran jiya ɗin, cewa ya yi zagin manzon Allah yana nan cikin littattafan 'yan Tijjaniya, yana nan cikin littattafan 'yan Faida, har ya ɗaga wani littafi yake ce a zo zai nuna yadda aka zagi manzon Allah a cikin littafin. Ƙarshen ta ma ya amsa gayyatan majalisar shura, ko kwance ya ba da goro majalisar shura domin a zauna da shi. To da a ce akwai zagin manzon Allah a cikin littattafan magabata na ɗariƙan Tijjaniya, Ai ba yanzu za ka fito da shi ba, ko ba tun yau ba kana faɗi akwai. To amma maraba, malam ya fito ya karanta, in ma bai karanta ba, ni na amsa gayyatan da malam ya yi domin a tabbatar da gaskiya kuma a kore ƙarya. Kuma na san tun a baya shekarun da suka shige da'awan malam shine idan dai mutum zai ja da shi ko yau aka daga mani ɗinsa, to yana maraba da shi ya zo ya zo. To don haka ni na amsa goron gayyatar malam, duk maganganun da suke cikin littattafan ɗariƙan Tijjaniya zan kare su da doron nassi na Alƙur'ani da sunnan manzon Allah da ijma'i na magabata, sannan kai kuma sai ka yi ardinsu. A wani gefen kuma, abin da ya daɗa bani mamaki matuƙa shine akwai baitocin da Malam Nasiru Kabara ya yi yana yaban matansa Maimunatu. Labbaiki ya labbaiki ya labbaiki ya Maimunatu, wanda a cikin waɗannan baitoci ɗin da akwai manya-manyan maganganu, wanda maganganun ma suna ishara zuwa ga cewa wato wannan Maimunan Allah ce. To lokacin da na ji malam yana ƙoƙarin ya yi magana akan wa'innan baitocin a kwanakin baya, ko in ce a watannin baya, na ji yana ƙoƙarin ya kara waɗannan baitoci cewa malam ya faɗe su ne a sahawu ba a shatahu ba, kuma malam ya faɗi wannan magana da dalilai ga kaza ga kaza. Bayan ɗaya daga cikin 'ya'yan gidan ya fito yana tabbatar da waɗannan maganganu shirka ne ƙarara. To kun ga wannan ya warware maganan da malam ya yi akan cewa idan abu ya fito ko da daga gidansu ya fito, he ya tankaɗe ya rairaye, he ya tankaɗe, don shi ba takalidi yake yi ba, yana yin addininsa ne ba na kwaikwayo ba, yana yi ne don ya fahimta ba don ya gada ba. To idan dai a cikin abun babu ta'assubanci, kamata ya yi malam ya yi ɓari da Malam Nasiru Kabara. Malam ya yi ɓari da Malam Nasiru Kabara akan wasu maganganun da ya yi mahaifinsa kenan, domin ya tabbatar da wannan tafiya nasa wanda take faɗa da abin da ya shafi tasawuf, take faɗa da abin da ya shafi wasu ɓangarori da dama. Sa'annan baitocin da Malam Sheikh Abdulkadir Jilani ya yi, ina tsammanin ina da littafin ana. Baitocin da Sheikh Abdulkadir Jilani ya yi, wanda shahararrun baitoci ne, wanda a ciki yake faɗin ana kuntu, ana kuntu, ke jin ga littafin nan. A wannan littafi mai suna Ida'atul Biladi akwai baitocin Sheikh Abdulkadir Jilani wadda malam ya fito ya kara waɗannan baitoci da tawili da irin maganganunsa, tare da cewa waɗannan baitoci ba su ɗau kashi ɗaya cikin kashi 100, ko ko in ce baitocin da ke maganan a cikinsu akwai maganganun da sun ƙetare iyaka, wanda har ya ɗaga a cikin maganganun da ya yi, ina ganin a cikin waɗannan baitocin ba su ɗauki kashi 1 cikin kashi 100 na abin da yake cikin wannan littafi ba. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Ida'atul Bilad bi Anwaril Mi'ad. To abin da nake so na ce shine, malam ya amsa, ko ko in ce na amsa gayyatan malam akan kara waɗannan baitoci da ke cewa waɗannan baitoci an ƙetare iyaka a ciki, duk abin da ake yi a faila a nan aka ɗauko. Shi kuma malam zai kare maganganun da suke cikin wannan littafi da kuma wanda suke wasu littattafan ma, domin gaskiya ta fito duniya, mutanen duniya su yi hukunci. Amma idan ba haka ba, maganganun da malam ya yi, siyasa zai fito cikinsu matuƙa sosai sosai, ta hanyar yanda wato ta hanyar yanda yake jingina cin zarafin manzon Allah zuwa ga manya-manyan shehunan ɗariƙan Tijjaniya, to yana nuna cewa wannan abun ba abu ne mai ƙarewa a nan kusa ba.
Sabila da idan za mu ɗauki irin uslubin da ka ɗauka ta hanyar yi maka martani, to za a rushe abubuwa da yawa. Ba magana nake akan abin da ka ɗauka na uslubin rushe hadisai da yawa da ke cikin Bukhari ko rushe hadisai da yawa da ke cikin Muslim, wadda wasu hadisan ingantattu ne, wasu kuma malam bai fahimce su da kyau ba ne, wasu kuma fassaran gatari ne malam yake yi ma hadisi ɗin domin ya zama wufqan zuwa ga abin da ke so ya isar wa mutane. Kuma malam baya da magabaci akan waɗannan abubuwa. Dan akwai dakakkun malaman hadisi, dakakku, wanda idan suka zo ba mu taɓa jin sun hau kan irin waɗannan hadisan ba. Kuma malam bai isa ya ce ya harrar daga turas ba, tunda turas shine musulunci, turas shine addini. Idan malam yana magana ne akan tajdidi na turas ɗin, to turas he dai in za a rushe musulunci ne gaba ɗaya, domin wannan uslubi uslubi ne na rushe musulunci. To ba akan wannan nake magana ba, ina magana dai akan abin da ya shafi ɗariƙan Tijjaniya. Wannan zagi da ake rugurguza shi ga Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam da sunan son Shehu Ibrahim, idan da akwai shi cikin maganganun Shehu Ibrahim ko cikin maganganun almajiransa na kusa wanda daga gurinsa suka sha, ina maraba da waɗannan abu, kuma insha Allahu gaskiya za ta fito wa duniya su gani kuma su tabbatar su shaida. Amma idan ba haka ba, malam yana jan zaren ne ta hanyar da zai jawo babban fitina, fitinan da ba a san iyakanta ba. Wanda alal haƙiƙa ko da misali a ce ɗauki cewa wato mutum ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to ba wai mutane ne da su ɗauki hukunci akan a hannunsu ba. Mutane da su yi Allah wadai da haka, mutane kuma da su yi ta kai koke zuwa ga hukuma domin hukuma ta ɗauki hukunci akan haka. To amma sai muka ga abin ya saba, kuma hukuma ta zauna tana kallo, tana kallo, ana shiga gidan abriya'u wanda ba su ci ba, ba su sha ba, ba su gani ba. An dai ce an yi, kuma da aka ce an yin nan ba a ma jira an bi hanyoyin diddigin da za a tabbatar da yin da wanda ya yin kuma hukuma ta fito ta hukunta shi ba, ana yi kawai an kama bibiyan gidaje. Dole a ce a cikin haka akwai wani set-off na neman cin zarafi ga wasu ɓangare. To a taƙaice dai wannan shine abin da nake so na ce wa malam. Na amshi wannan magana da yayi, kuma idan dai har hakan ya tabbata, insha Allahu a hikimance, a ilmance, da hikima irin naku na malamai, insha Allahu za a warware abubuwan da ƙila zai amfanar da mutane in Allah ya yarda. Sunana Junaidu Abubakar, Bauchi, Najeriya, kuma ina sauraron abin da zan ji daga gurin malam insha Allah. Allah ya ƙara mana son manzon Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.